Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa, wanda marubuciya Ruky Harun ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abba cikin sanyin jiki ya ce, Alhamdulillah da sauƙi. Hamid ya mishi addu'ar samun sauƙi, Abba na ta kallon Hamid. Shi kansa kallon da Abba ke yi masa yana ba shi mamaki. Sai da ruwan da aka jona ya ƙare, Hamid ya taimaka wa Abba ya shiga toilet. Ya kama ruwa tare da alwala. Hamid ne ya ja su sallah, bayan sun idar suka yi addu'a sosai sannan Abba ya koma gado ya jingina. Yanzu banda kansa babu inda yake masa ciwo dan a kan shi ya bugu ya kuma zub da jini sosai shi yasa. Suna zaune wajen ƙarfe 6 Dr. Abubakar ya shigo don yanzu zai tafi don aikin dare ya yi. Sosai ya yi mamakin samun sauƙin Abba don bai yi zaton ko tashi zai iya ba nan da kwanaki 3. Haka ya yi ta mishi fatan alheri ya wuce ya ce sai dare. Tun asuba Ammi ta yi wanka ta dafa wa Hamid tea ta ce idan sun fita sai su kai biredi. Dukkaninsu sun shirya, jira suke gari ya ɗan yi haske kafin su fita. Ƙarfe 6:30 suka fice daga gidan, gidan tsit babu wanda ya tashi, suka yi tafiyarsu. Ba su jima ba suka samu Napep suka hau, har lokacin da suka shiga ɗakin Abba na zaune yana aikin kallon Hamid. Dukkaninsu sun ji daɗin ganin Abba a zaune, suka yi mishi sannu ya amsa da fara'a sannan suka nemi guri suka zauna. Ammi duk a ɗarɗar take da Abban har yanzu. Maganarsa ce ta daki dodon kunnenta. Safiya, ɗan taimaka min ina so na yi wanka duk jikina babu daɗi. Bata san lokacin da kuka ya suɓuce mata ba, wai yau ita Abba ke cewa ta taimaka masa, shi da ko kallonta baya son yi balle maganar taimako. Jikinta na rawa ta tashi ta ƙarasa inda yake ta kasa ɗago shi, sai da Hamid ya taimaka musu sannan Ammi ta tuna ba su taho masa da kaya ba. Duk da ɗakin nasa ba shiga suke ba, amma yau da baya nan da sun shiga. Tana wannan tunanin ya ce mai haƙuri, kin ɗauko min kayan da zan canza? Sunan da ya faɗa daga Ammi har su Hamid sai da suka kalle shi. Ta girgiza kai, da Hamid ya fuskanci hakan sai ya kira Sadiya da Firdausi suka fita waje. Ammi ta kama mijinta suka shiga toilet. Dama Hamid ɗazun ya ga wani shago ta windon wanda kwana suke yi a kusa da asibitin yake. Suna sai da kayayyaki. Shagon suka nufa ya tambaya ko suna da jallabiya. Ai kuwa aka nuna masa inda suke. Ya kwashi guda uku da singlet da boxers su ma uku. Ya sai musu kayan tea da babban bread sai Ribena sannan ya biya suka koma cikin asibitin. Tun a hanya Sadiya ta yi ta godiya har da hawaye, Firdausi ita ma godiya ta yi ta mishi. Shi kuwa ɓata rai ya sannan ya ce su daina mishi godiya sun zama ɗaya. Da suka ƙarasa a bakin ɗakin ya tsaya shi da Firdausi ya ce Sadiya ta shigar musu da shi. Da sallama ta shiga. Lokacin Umma ta fito daga toilet ta bar Abba a ciki. Sadiya ta bata kayan ta faɗa mata yadda aka yi. Umma ma ta yi farin ciki sosai. Tana ta shi wa Hamid albarka. Sai da ya shirya tsaf sannan suka shigo ɗakin lokacin yana shan tea. Umma ta kalli Sadiya ta ce Halima tashi ki haɗa masa abin karyawa mana. Hamid ya murmushi ya ce ba yanzu zai karya ba. Ammi ta kuma kallon Abba cikin ladabi ta ce Abba, wannan yaron fa shi ya ba da jininsa jiya aka saka maka sakamakon an rasa irin jininka a ma'ajiyar jini. Da sauri Abba ya kuma ɗago kansa ya kalli Hamid yana kuma tabbatar da abin da ke ransa. Godiya Abba ya yi wa Hamid sosai ba don Hamid ɗin ya so ba. Sai wajen ƙarfe 10 su Hajiya Turai suka taho da gayyata duk turus suka yi don ba su yi zaton Alhajin ya farfaɗo ba. Jiki a saɓule suka gaida Alhajin suka koma gefe suka zauna. Sai rarraba idanu suke yi kamar shege a rabon gado. Tun wajen ƙarfe 2 suka fara watsewa kowa na faɗin uzurin shi kafin ƙarfe 4 duk sun watse sai Hamid, Ammi, Sadiya da Firdausi. Sai wajen ƙarfe 9 na dare Hamid ya ce su tafi gida da yake jikin alhamdulillah ya yi sauƙi don babu wanda ya zaton samun sauƙin haka. Tun ranar da Abba ya samu hatsari 'yan uwa na kusa da na nesa suka ce a dakatar da bikin sai abin da hali ya yi. Ammi da yaranta sun yi farin ciki sosai. Hamid shi ma ba a bar shi a baya ba har Ammi sai da ta gane yana cikin farin ciki. Tun daga ranar da Jabir ya keta wa Zulai haddi ta koma gidansu da kwana. Wata ran sai ta kwana ta wuni ba ta leƙa gida ba, sosai take jin daɗin irin tarairayar da Jabir yake mata. Duk wani kayan ƙwalama siyowa yake ya jibge mata a ɗaki. Idan ta so da kanta take shiga kicin ta dafa abin da take so.
Da gayya take barin wanke-wanke don ta ƙona wa Hamida rai. Don wani irin kishin Jabir take duk da ta san ba shiga sabgarta yake yi ba. Ita kuwa Hamida yanzu ta koma ga Allah, sallah ba ta wuce ta, kullum cikin roƙon Allah take ya yafe mata. Don ta san ta aikata aiki mafi muni a rayuwarta. Tana kuma roƙon Allah da ya nuna mata Hamid ko da sau ɗaya ne a rayuwarta. Don ta san haƙƙinsa ba zai bar ta ta gama da duniya lafiya ba. Burinta yanzu ta nemi gafararsa ko Allah ya kawo mata mafita. Don ko kaɗan ba ta son Jabir ya sake ta, sabida kar asirin da Hamid ya daɗe yana rufewa ya tonu. Don ta san in har ya sake ta kamar duniya ta san abubuwan da ta aikata ne. Lokaci-lokaci takan tuno maganar Inna Turai yayar Abba da ta yi mata ranar da za a kawo ta gidan Jabir. Hamida, ki riƙe aurenki da daraja domin duk macen da ta wulaƙanta aure wallahi ba lallai ta gama da duniya lafiya ba. Kar ki bari mijinki ya zarge ki. Zargi yana rusa auratayya, ki sani shekarar da ta gabata mun zo mun yi miki irin wannan nasihar. Ba ma fatan mu kuma yi miki irin ta, ki riƙe aurenki. Hamida ta kuma sakin kuka mai ban tausayi tana Allah wadai da halinta da mai irinsa. Ta tabbatar son zuciya ne ya jawo mata. Duk da Hamid bai same ta a virgin ba amma bai taɓa nuna mata ba ko da wasa. Ta lura shi baya mu'amala da matan banza, shi yasa ma bai san bambanci ba. Sannan ba wacce mace da take zubar da jini a first night ɗinta ba, domin mutane na da bambancin halitta. Yau ma Jabir ya gama hutawarsa da Zulai ya ɗebo kayan wankinsa da na Zulai. Ya zo ɗakin Hamida. A kwance ya same ta ta shiga kogin tunani, ya yi magana ba ta ma san yana yi ba. Aiko ya cire bel sai jin duka ta yi, aiko ta yi ta ihu murya a wangame. Sai da ya farfasa mata jiki sannan ya watso mata kayan ya ce ta wanke. Hamida tana kuka tana wanki sai da ta wanke kayan tas sannan ta shanya. Ta komo ɗaki don lokacin sallar azahar ya kusa. Ta yi niyya ta shiga wanka kafin lokacin sallah ya cika. Banko ɗakin ya kuma yi, a tsaye ya same ta tana cire kaya, wani banzan kallo ya sauke mata irin baki ishe ni kallo ba. Wata takarda ce a hannunsa ya miƙa mata yana murmushi. Ɗan zaro ido ta yi don tana tsoron kar a ce sakinta zai yi. Murmushi ya kuma sauke mata wanda rabon da ya mata tun kan bikinsu, sannan ya ce, ‘yan mata, ga tukwicinki nan, idan an samu mai rangwamen gata sai a cakawa. Ji ta yi kunnenta ya bata wani irin mugun sauti don ta fahimci abin da yake nufi. Hawaye suka fara aikinsu yana zuba tana sharewa da bayan hannu. Karɓa ta sannan ta koma haɗa tarkacen ta, ficewa ya daga ɗakin. Ya koma wa Gimbiya Zuli. Tun daga ɗakin ta tana jin shewar Zulai, abin ya yi mugun bata mamaki. Ta san yadda ya aikata mata ita ma zai zo kanta. Tana tunani barkatai ta nufi gidansu don ko kuɗin da za ta ba wa mai Napep babu. Ido a kumbure ta ƙarasa gida, a hannun mai gadi ta karɓi 500 ta biya mai Napep. Momi na falo tana aikin tunani ta ji an turo ƙofa. Bata gane mai shigowar ba sai da ta ƙaraso kusa da ita. A zabure ta miƙe ta nufi inda Hamida take, tuni ta durƙushe ƙasa tana kuka mai ban tausayi. Momi ta riƙe Hamida murya na rawa ta ce, Hamida, menene ya same ki haka? Ba ki da lafiya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, fito ka gane min Hamida, na shiga uku. Abba da ke ɗaki ya jiyo ihun Hajiya don yanzun ya bar ta a falo ya shigo ɗaki. Dan yanzun ya dawo daga kasuwa. Zuciya a tsinke ya fito, ko da ya ƙaraso turus yayi don yadda ya ga Hamida hankalinsa ya tashi, zuciyarsa na ƙuna ya ƙaraso inda take. Shi ma muryarsa rawa take don ya tsorata da ganinta. Fuska duk a kumbure, ta sha bel gashi ta yi baƙi ta rame sosai kamar mai ƙanjamau. Hamida, jinya kika yi haka? Abba ya faɗa yana kuma kallonta, kuka kawai take yi don ba ta da bakin magana. A hankali ta saka hannu a jaka ta ɗauko baƙar takarda mai tada hankalin dukkan wata mace. Miƙa wa Abba ta yi tana kuka mai ban tausayi, da sauri Abba ya karɓi takardar. Ya soma karantawa a zuciya. Ni Jabir, na saki Hamida saki uku sakamakon waɗansu dalilai ko in ce hujja masu ƙarfi. Na farko, Hamida ta kasance mazinaciya, na biyu da aurenta tana bibiya ta har ta lalata min rayuwa, na uku bata iya girki ba, na huɗu ta je ta yi wani ɗinki kafin bikinmu saboda ta tauye min haƙƙi. Abba bai kammala karatun ba ya ji jiri yana ƙoƙarin ɗaukarsa, da ƙyar ya ƙarasa kan kujera ya zauna. Sannan ya miƙa wa Momi, ita ma karantawa ta fara yi, zuciya na ƙuna ta miƙe tsaye. Gumi na keto mata. Ita kuwa Hamida sai bin take da ido don bata san abin da takardar ta ƙunsa ba. Momi da tuni Momi da tuni ta ɗauki Hamida da tagwayen mari masu zafi sannan ta saka ƙafa ta hankaɗe ta. Ta kuma saka ɗaya za ta hankaɗa ta, Abba ya ɗaga mata hannu sannan ya mata nuni da ta zauna. Bayan Momi ta zauna, Hamida ita ma ta zauna kan kafet ta sunkuyar da kai. Abba ya kalle ta zuciya na ƙuna ya ce, Hamida, dama haka halayyarki take da muni? Hamida ta girgiza kai don har yanzu bata san abin da aka rubuta ba. Ya kuma kallonta ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ce, Haƙiƙa ban zamo mazinaci ba don wallahi ban taɓa ketawa 'yar wani haddi ba tun ina shekara 19. Aka aura min mahaifiyarku, ko hannunta ban taɓa kamawa ba sai da ta zo gidana. Hasali ma ban san ta ba sai ranar da aka kawo min ita. Talatu ta kasance macen ƙwarai, tana gujin ɓacin raina, na tabbata ba ta taɓa lalata ba. Amma Hamida, me yasa kika lalata rayuwarki? Kin cutar da mu, kin cutar da rayuwarki, sannan kin cutar da Hamid. Me yasa kika zaɓi zina alhalin kina da aure? Lallai kin aikata babban laifi a rayuwarki. Gashi wanda kika biye wajen aikata fasikancin ya guje ki, shi yake aibanta ki har yana ikirarin kin lalata masa rayuwa. Yanzu Hamida irin sakamakon da zaki mana kenan a rayuwarki? Tun kina gama sakandare na aure da ke don ina gudun ki lalace saboda ɗabi'ar da kika fara nunawa. Ashe na bar gini tun ranar zane. Ba zan kore ki ba don baki da gidan da ya fi wannan duk duniya. Amma insha Allahu ba za ki kuma ganin dariyata ba. Kin cuce mu, kin lalata mana zuri'a, kin aika. Kawai sai Abba ya fashe da matsanancin kuka, zuciyarsa kamar za ta fashe. Momi ita ma kukan take, don jiri ne yake ɗibanta a yanzun haka. Hamida na kuka ta fara magana. Don Allah Abba da Momi ku yafe min. Na san na aikata kuskure mafi muni a rayuwata sannan na yi nadama. Insha Allahu ba zan kuma aikata makamancin wannan ba. Sannan don Allah Momi ku kira Hamid zan nemi gafarar. Momi zuciya a kuɓule ta kalle ta da wani kofi a kusa da ita ta wurga mata a goshi. Dan gani take gwanda mutuwar Hamida da irin wannan abin. Abba ransa a ɓace bakinsa na ɗaci kamar an zuba mishi shuwaka ya kalli Momi ya ce, Talatu, da wanne zan ji, da ɓacin ran ko da masifarki? Hamida, tashi ki shiga ɗaki. Hamida ta tashi ta shige ɗaki da sauri jini na zuba a goshinta tana shiga ta kwanta kan gado ta saki kuka mai ban tausayi. Sai yanzu ta kuma jin matsananciyar nadama ta kuma kama ta. Ta gwammace tana gidan Jabir yana gana mata azaba don zubar hawayen iyayenta ya fi mata komai ciwo a yanzun haka. Ta ci kuka sosai sannan ta tashi ta yi alwala ta shimfiɗa dadduma ta tada sallah tana sallah tana kuka. Har kukan yana fitowa bayan ta idar ta zauna ta fara addu'a kamar haka. Ya Allah kai ne Ar-Rahmanu ba ka da abokin tarayya. Kai kaɗai ne a mulkinka. Na yi tawassali da sunayenka tsarkaka don darajar fiyayyen halitta Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka yafe min kurakuraina da na aikata. Na san ni mai tarin zunubai ce amma ka ce kana son mai yawan tuba gare ka. Ya Ubangiji na tuba na tuba ba zan kuma aikata makamancin wannan ba. Ya Allah ka ba wa iyayena haƙurin jure wannan baƙin cikin da na saka su a ciki. Allah ka sa su yafe min. Na zo na kafa sabuwar rayuwa mai cike da tsoronka ya Allah. Sai ta kuma fashewa da kuka tana nadamar kasancewarta fasika. Ta san yanzu duk da ta tuba ba kowa zai yarda da ita ba. A falo daga Momi har Abba kuka suke babu mai lallashin kowa. Haka suka zauna har la'asar Abba saboda kumburin idonsa ya saka ya yi sallah a gida kafin magariba zazzafan zazzaɓi ya saukar musu. Jabir da Zulai kuwa holewa suka yi ranar har a falo don Zulai ce ta saka ya saki Hamida don ta ce tana takura musu. Sakkwato, jikin Abba ya sauƙi sosai sun saba da Hamid don har hira suke yi sosai. Ammi kullum addu'ar ta Allah ya sa Abban ya fasa aurawa Habib Sadiya don ta yaba da halayyar Hamid kuma sun saba sosai don yanzu Umma har kiran wayar Hamid take su gaisa da Ammi. Ita kuma Ammi har kunya take ji a ce yaro ya zo ziyara ya ɓige da jinya. Su Hajiya Atine idan suka zo a tsaitsaye suke gaisawa kamar 'yan dubiya. Wannan abin yana matuƙar ɓata wa Abban rai. Ya san ba shi da wani amfani a yanzu tunda yana kwance. Kuma yana sane ya saka Ammi ta rufe masa ɗakinsa, ta kawo masa maƙullin. Don ya san yanzu zai iya komawa ya ga duk kuɗaɗen da ke ɗakin sun kwashe. Kwanansu 5 aka sallame su, direban Abba ne ya zo ya ɗauke su don lokacin da aka yi sallamar daga Ammi sai 'ya'yanta ne a asibitin. Sai Hamid da ke jinyar Abba dukkaninsu suka shigo motar suka nufo gida.
Falon a cike yake da matan gidan da 'ya'yansu. Sun baje suna ciye-ciye suna shirye-shiryen yadda za su soma maganar bikin. Tunda jikin Alhajin da sauƙi. Sai ji suka yi an buɗe ƙofa. Abba suka gani riƙe da sandarsa, fuskarsa a murtuke ya shigo. Dukkanin suka fara kame-kame don ba su yi zaton sallamarsa nan kusa ba. A babbar kujera ya zauna, su Ammi suka shigo da kayayyaki sannan suka nemi guri suka zauna. Hamid cikin ladabi ya kalli Ammi ya ce, "To Ammi, ni zan wuce Kano insha Allah." Yana faɗa haka Abba ya zaro ido yana wa Hamid wani irin kallo sannan ya fara cewa, "Ina za ka? Ai kai ka riga ka zo gidanku, babu inda za ka koma." Hamid ya murmushi bai ce komai ba, dan ya ɗauka wasa Abba yake yi saboda sun saba sosai a kwanaki 5. Hamid ya kuma sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, "I, ni ma Abba ban so tafiya ba yanzu. Ina da wasu uzuri ne, sannan mahaifana suna buƙata ta a kusa da su." Abba rai a ɓace ya ce, "Su waye iyayen naka kuma? Ai mu ne iyayenka. Babu inda za ka je, ki ci shi fa. Ɗana ne shi." Duk falon ya ɗauki salati ana murna. Cuta ta tafi, ashe abu na nan. Dukkaninsu suka fara kuka har da su Hajiya Atine. Shi kansa Hamid hankalinsa ya tashi sosai domin sun yi kuskure da ba a yi wa Abba gwajin ƙwaƙwalwa ba. Don kai ya bugu, ya ci a yi masa hoton ƙwaƙwalwa. Duk gidan ya ɗauki kuka balle Ammi da hankalinta ya kuma tashi. Don dama Allah ne bai ba ta ikon magana ba don ta ga canji sosai a rayuwar Alhajin. Abubuwa da dama sun canza, sai ta ɗauki hakan a rashin lafiyar ne. Allah sarki Abba, cutar hauka wuyar sha'ani gare ta, Allah ya kawo maka sauƙi. Ammi, Allah ya ba ku haƙurin jure wannan jarabawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.